Masha Allah.
القلوب من الأعمى وذلة وأعلى وشبه أصاب بلا المرامي.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya amfani da tafin hannunsa a filin Badar da Hunain. Na'am. Wato a filin Badar da filin Hunain. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam asaba bi Allahul maramiya, da shi Allah ya samu maramiya, wuraren jifa, jam'u marman. In an ce rama yarmi, ana ji marman wurin jifa, marami wato wuraren da aka jifa. Mutum 1000 ne a filin Badar, amma da ya danki ƙasa danki ɗaya da hannun dama, ya dube su ya ce shahatul wujuh, shahatul wujuh, shiddu alam, ya watsa musu su dubun nan duk ƙasan sai da ya shiga gidansu danki ɗaya. Kaga maramiya, wuraren da aka jefan idanun mutum 1000 ne ba, kuma kar ka ɗauka duka a jere suke a gaba, sauran suna bayan wasu, suna bayan su, amma wanda ƙasan bai shiga idansa ba. Shi ne Alƙur'ani ke cewa wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama asaba billahi marami iz rama. Malamai suna cewa an maimaita wannan jifa a Hunaini. Hunaini kuma an fito Fathu Makka ne shekara ta 8 ta hijira, sai mutanen Da'ifa suka taru za su yaƙe shi. Su wajen mutum dubbai da yawa da sulke da kibau, daman gwanayen harbin kibau ne. Ya isa wurin da asubahin faɗi, alayhi salatu wassalam. Kuma a lokacin da sahabbai suka ji ruwan kibau suka gudu, ana ji ko aka fara yin salasan da mutane ba su wuce su 1000 ba, ba su wuce mutum 12 ba, ana ji. Sai ya ɗibi ƙasa ya watsa musu, ma ƙasan ta shiga idanunsu. Sannan kuma ya bi su, su ne fa da kibau, amma annabi ke bin suna guduwa. Yana ce anan nabiyyu la kadhib, anabnu Abdul Muttalib, anan nabiyyu la kadhib, anabnu Abdul Muttalib. Ni ne annabi ba ƙarya ba, ni ne da Abdul Muttalib. Da haka asaba bi Allahul marami izrama.
وشاء به أن يهدي الحق بعد.
Allah ya so yayi katanga, yayi kariya ma gaskiya da annabi sallallahu alaihi wasallam, gaskiyar kuma ta samu kariya.
وجاء أخيرا سابقا من تقدم.
Annabi ja akhiran, ya zuwa ƙarshe, amma sabiqan man taqaddama, ya wuce gaba gaba da waɗanda suka zo kafin shi.
خلت ملل تاج القلوب من الأعمى.
Na'am.
خلت ملل.
Khalat milalun.
تاج القلوب من الأعمى.
Yawa, man taqaddama khalat milalun.
خلت ملل تاج القلوب من الأعمى.
Wato milalun jam'u millati.
نعم.
Shar'o'i na annaba da suka gabata ta hadin quluba, waɗanda suke shiryar da zukata, min al'ama, daga makanta, khalat, sun gabata sun wuce, annabi ya zo bayan su kuma ya zo da shari'ar da ta fita su, kuma ya yi nuska wa nasu.
وملته أهدى وأعلى وأشبه.
Tare da wayancan milal jam'u millatin da suka gabata suna shiryar da jama'a daga makanta zuwa shiriya, to amma millatul rasuli ahada.
وأعلى وأشبه.
Milla hanyarsa ta fi shiryarwa, tare da nasu ma fa tana shiryarwa, ta dir quluba min al, amma nasu ta zama ahada, ta fi nasu shiryarwa.
وأعلى.
Wa ala, ta fi ɗaukaka.
وأشمخ.
Wa ashmaku, ta fi tsawo, ta fi girma, tunda daga nan har alƙiyama, tun da ya isar da ita har alƙiyama, kaga ta tsawaita.
فظاهره أنده من الندى زوائره مشهودة لمن اهتدى، شمائله مأصولة لمن اقتدى، خلائقه قليلة البأس والندى، فما شر إلا وليس به صدق، فغيره أداه من الندى.
Fada'iluhu an da wuqu'an minan nada, wato fadaloli da daraja ta sallallahu alaihi wasallam an da wuqu'an, ta fi ruwan sama da ke zuba, ana ji, ratsa inda ruwan saman ya shiga. Kasar ruwan sama in ya zuba, musamman irin ruwan asuba, in ya zuba, in ya huda ƙasa, yakan natsa ne ya huda can ciki. Shi yasa sai ka ga ƙwaya tana binne a ƙasa, ruwan nan ya bi ya same ta, ta sha, ta ƙoshi, ta fashe, ganye ya fito, saiwa ta fito, har ta yi tsawo.
To wato waƙin saukan kyautar annabi ya fi hudawa, kyautarsa ta fi huda al'umma akan da ruwan sama ke huda ƙasa.
زواهره مشهورة لمن اهتدى. زواهره مشهورة لمن اهتدى.
Zawahiruhu.
زوابله.
Zawabiluhu mashhuzatun
لمن اهتدى.
Liman itada. Sannan masu na annabi sallallahu alaihi wasallama, masunsa mashhuzatun, an wato an wasa su sun yi kaifi, liman na ita daga duk wanda ke son ƙetare iyaka.
شمائله معصولة لمن اجتدى.
Halayensa masu daɗi ko masu latun ba mashhuzatun ba, wancan sun yi kaifi masu ga makiya. Liman ne ita da kenan wanda ya ita da fa man ita da alaikum fa ta du'a alaihi misma ta alaikum. Amma shama'ilu kuma masulatun, halayensa kuma sun fi zuma zaki, sun zumantu. Inda kalmar nan tana ba ce sun zumantu, shine ma'asulatu. Yadda wancan sun wasu washi, wannan kuma ma'asulatun daga asal, to sun zumantu.
لمن اجتدى.
Wa naru min asalin lam yataghayyar ta'amu ma'sulatun.
لمن اجتدى.
Liman ittada, ga wanda ya nemi kyauta. Wannan ayata da wancan ya nemi ƙetare aka, wannan ijita da ya nemo kyauta. To hala annabi ya fi zuma daɗi.
خلائقه علوية البأس والندى.
Halayensa kuma maɗaukaka ne, walau a yaƙi walau a kyauta. Albasu a yaƙi, wannan da kuma a kyauta. Shugabanci bai yiwa sai duka biyun nan sun haɗu. Zallan kyauta kai baka da kwarjini, baka da ban tsoro, ba a jin tsoron a taka ka ko a wuce iyaka, kai ba shugaba ba.
كما
Kawai zallan kirki zallan a'a. Sai zallan kisa, zallan tsoro, baka da kyauta, baka da alheri, sai dai firgici da ba su yi ta tsoron ka, kai ba shugaba wani, ka irga kwanakin ka sun kusa karewa a shugabanci. Amma haɗewansu su sirke, to shine shugabanci. Allah ma da su ya sunnanta shugabanci a bayan ƙasa, da shi ya firgita bayi, da shi ya ja su zuwa aljanna, ya firgita su da jahannama, ya kwaɗaita da su aljanna. Shine shugabanci.
وما شب إلا وهو يسدي ويصلح.
Wa ma shabba
إلا وهو يسدي ويصلح.
Annabi sallallahu alaihi wasallam tun bai kai shekarun ƙuruciya ba, yusdi mai yawan keta ne, wa yusrihu mai yawan kai ɗauki ga mai kururuwa na neman ɗauki ne. In an ce saraha, ya shiga matsala, ya yi kururuwa, ya ce a kawo ɗauki. In an ce asaraha, ya kawo ɗauki. Wato ruba'in shine kawo ɗauki, sulasin kuma shine ihu ku kawo mun ɗauki. Kamar shaka ya kai ƙara, ashka ya amsa ƙarar nasa, yayi magani la ashka gazalan kashaka kifatal fatiki. To alqur'ani na cewa ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiya. Iblis a jahannama zai huɗu ba bayan wuta kowa ya samu wuri ya zauna, zai tashi ya musu huɗu. Wa qala shaytan lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min su'al illa an fasajin fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bi musrikhikum. Nan ne wajen ana ganewa wa ma antum bi musrikhiya, ni ba zan iya kawo muku ɗauki ba. Musrikhikum wa ma antum musrikhiya, kuma ba ku kawo mun ɗauki ba tunda mun haɗe a wuta gaba ɗaya. To annabi tun yana ƙarami yusdi, ma'ana annabi ta zama ƙarami tun shekarunsa suna ƙanana ba su yawa ba. Yusdi mai yawan kyauta ne, wa yusriku mai yawan kawo ɗauki.
نفوس الوداع به ويسبلهم وللوسط والموصوف منه محبة فلله منه والشمائل غيبة خصيم بناء الجود والأرض نجمة كابر من يزرع نفوسنا على به ويسبته.
Duk zukata na shari'a abhat bihi sun yi wato lokacin walaha da annabi sallallahu alaihi wasallam, sabbatin suna cike da lokacin, suna cike da soyayya, suna cikin bege. Wato in ake adhat kama asbaha ne da amsa da zalla da bata da irin wannan wanda ake ba su zarafi na lokaci. Wato sun kai lokacin walaha kama ce sun wayi gari, suna cike da suna sabbatu, suna cikin shauƙi da soyayya.
وللوسط والموصوف من محبته.
Da sifan manzon Allah da zatinsa shine mausufi, zatin kenan. Minu mahabbatun, wato wayannan zukata sun samu soyayya na sifofin annabi, suna cike da soyayya na sifofinsa, suna cike da soyayya na zatin ba.
فلله منه الشمائل أزمته.
Mamakin wato daraja irin na annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu shama'ilu ɗabi'o'insa da halayensa kuma azubatun masu daɗi ne kamar ruwan daɗi, ka hasa azbun furatun sa'igun sharabu.
خصيب فناء الجود والآل جبلته.
Na?
خصيب فناء الجود والآل جبلته.
Kaka wato yanayi na ko a ce marka-marka na ruwa na fina'il judi, na wato farfajiya na kyautan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wanda inda Hausa ne, Hausa ba su da terms za su fasara wannan. Hasibu fina'il judi, marka marka shine kishiyan fari ko ruwa ya samu marka marka, ba haka ba ne? To hasibu fina'il judi, marka marka na ruwan kyauta wanda ya game farfajiya na kyautan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fina'il judi.
والأرض جبلته.
A lokacin da ƙasa take cikin fari ma, shi annabi sallallahu alaihi wasallam wato farfajiyar kyautarsa marka marka ne na kyauta. Ka san dai duk kyautar ruwa, duk wadatar ta, akwai lokacin da ba ruwa. To banda kyautar manzon Allah ba taɓa ko fari ko su kai ba. Wal ardu jadbatu, ƙasa tana cikin fari. Na.
ركاب الأماني في تراب التطوع.
Rikabul amani, wato karafka na gurace gurace a wato a geffa na annabi sallallahu alaihi wasallam, a nan ake don ƙofar da su su sunkuya irin sunkuya wannan, ko a nan ake kamawa a ɗaure su irin ɗaurin da ake wa raƙuma. Tunawwahu. Wato kama ce ana harayilatahu, ya sauka daga raƙuminsa, ya kama ta, ya ɗaure, ya tsaida ta waje ɗaya. To ana ake cin birki in an zo ji annabi sallallahu alaihi wasallam.
تمذهب في الإنسان كرم مذهبي، فعم به ما بين شرق ومغرب، فلله سر من نداه كسيبي، خزين خلال يجود لا تخلق قلبي، تراد ويؤتياتي ربه. تمذهب في الإنسان أكرم مذهبي.
Annabi ya bi mazhaba na kyautatawa, mazhabar da fi kowanne kyau.
فعم به ما بين شرق ومغرب.
Ya ga mai gabashin duniya da yammacin duniya da wannan kyautatawa.
فلله سيف من نداه وسيب.
Falillahi saibun.
من نداه.
Mamakin wato mamako na kyauta, mamakin wato zubowa na kyauta irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, min nadahu, wato zubowa min nadahu daga kyautansa in
كسيب.
Yadda ƙasar ruwan sama da yake auka sai min sama fi zulumatun wa ratun wa barq.
خصيب فناء الجود لا كفر طلب.
Na'am.
خصيب.
Fina'in maganan ɗazu dai, kasibu fina'il judi, wato marka marka na farfajiyan kyauta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
لا كفر طلب.
Na la kaffu matlabin turaddu, babu tafin hannun da ke bara ya mika hannu a wannan farfajiya, turaddu a mai da tafin hannu ba.
ولا أوتيات يطبخ.
Wala zutu yajin yuwabbahu, ba wani mabukaci da zata wai kai din me ka takura jama'a ne ko ba yin haka ƙofar manzon Allah.
قريب المدى.
Yadda duk zai je ya dawo, ya je ya dawo, ba za ka ji da shi ba, za a yi ta bashi. Ya khaira man yammam al'afu na sahatahu fawqa al-mutuni wa fawqa al-aynuqir rusuli, wa man huwa al-ayatu al-kubra li mu'tabarin, wa man huwa ni'matu al-uzma li muqtadi sallallahu alaihi wasallam.
قريب المدى للناظرين بعيده، شريف رمته بالآلاء جهوده، وعيد وآلاء السماء جهوده، خميس وأولاء البلاد أبيده، وأقوال بالزور منه تدور. قريب المدى للناظرين بعيده.
A qaribul Qaribul madalin nazirina ba'iduhu.
مدى.
Annabi duk abin da zai faru a halitta daga inda yake ya gama ganin sa kusa kusa, amma lin nazirina ba'idu, innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Su suke ganin sa da nesa, mu kusa muke ganin sa. To haka annabi yake a masallacin sannan ne alfarma, inda duk muna zuwa umra muna gani. Wallahi a daidai wurin yake jan su sallah, mika hannu suka ga suka ce ya sallah mun ga kamar zaka mika hannu, to wallahi itacen aljanna da niyyar sun ko muku da na ba kunci, saboda gashi a gabana nan tsakanin garun masallaci da inda nake tsaye. Lokacin da yake ce musu fa wallahi ma min shay'in lam akun arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha hatta aljannata wan nar. Ba wani abun da da ban gani ba wanda yanzu ba sani ba gani ban gani ba face sai da Allah na wace a nan inda nake tsaya masallaci na hatta aljanna da wuta. Ba can ne dai ƙarshen tafiya ba, to a wurin nan gani. Ya juya ya ce Umaru na ga gidanka na kamar mazan leƙa yanzu na kai mutum ne mai kishi, sai na fasa, sai ya fashe da kuka, ya wallahi yanzu kishi ba sai ce ka sanyi wa ya Rasulullahi. Jafaru na ga gidanka, Allah ya san kana son mata irin masu bakin bakin na haka, masu kwalliyar da bakin baki, har na ga matan da Allah ya ji maka mai irin wannan bakin leɓa a aljanna. Wane haka fa? Da haka ba'idul madalin nazirina, qaribul mada lin nazirina ba'iduhu. Aha.
شريف النمط بالآلاء جدوده.
Sharifun namatu
للآلاء.
Lil alai jududuhu. Annabi sharifi ne, ma'ana maɗaukaki ne mai daraja. Hadisin Muslim kullum za mu faɗa mu karanta, inda yake cewa inna Allah astafa min bani Ibrahim Isma'il, wastafa min bani Isma'il Kinanata, wastafa min Kinanata Quraishan, wastafa bani Hashim min Quraish, wastafa ni min bani Hashim, fa ana khairun min khiyar min khiyar. A wata riwaya na ta lam yazal rabbi yanquluni min al-aslab at-tayyiba ila al-arham at-tahira min ladun Adam wa Hawwa ila Abdullahi wa Amina musaffan muhaddaban la tash'abu shubatan illa kuntu fi khairi ma wa masani shay'un min amri jahiliya. Yana cewa Allah a cikin ƴaƴan Ibrahim ya zaɓi Isma'il, a ƴaƴan Isma'il ya zaɓi Kinanata, a ƴaƴan Kinanata ya zaɓi Qurayshawa, Firu kenan shine Quraysh. Ana ji ko? A ƴaƴan Qurayshu ya zaɓi Banu Hashim, a Banu Hashim ya zaɓi daka ni zaɓi ɗan zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu ne. Kaga sharifin ne na matu lil ula lil ala'i jududuhu. Sannan a kakannin ya ce Ubangiji na bai gushe ba yana tsamo ni daga tsatso na ubanni na gargari zuwa ga, ana ji, zuwa ga mahaifa na uwaye na gargari, tun daga Adamu da Hawwa har zuwa Abdullahi da Amina, ina tsarkakke ina kimtsatse. Ana ji, wani abu na jahiliya bai taɓa shafan tsatsona ba. To kaga namatu sharifi ne, namatu jududuhu lil ala'i, kakanninsa nasabarsa ta nasabta shi zuwa ga ɗaukaka tun daga kakanni har zuwa annabi. Ba a taɓa samun wani yayi sujada wa gunke ba, a taɓa samun wani yayi shirka ba, ba a taɓa samun wani yayi mu'amala da macen da ba matarsa ta aure ba. Allah na kishin annabinsa. Da haka jama'a kiyaye alfarma annabi yadda Allah yake kiyayewa. Abinda duk Allah ya kiyaye, kiyaye Allah abinda Allah ya kiyaye wa kansa.
وحيد وآلاء السماء جنوده.
Wahidun gashi da shi kadai ne, ba kaman Musa ba aka hada shi da Haruna, ba kaman Isa ba aka hada shi da Yahaya. Ana ji, shi kadai ne wahidun, amma wa alaful sama'i junuduhu, runduna na dubbai, bi kamsati alafin min malaikati musawwimina, runduna na mala'iku dubbai na sama gaba ɗaya rundunarsa ne gashi kadai.
خميس وأبلاغ البلاد عنه.
Hamisun gashi sai ya kwana da yunwa bai ci ba alaihi salatu wassalam. Sai da Aisha wata rana ta kai shi kusan ƙarshen rayuwarsa, cikinsa gaba ɗaya kaman ba abinci sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ya Rasulullahi, ba kaman da ba ne, da babu, amma yanzu Allah ya buɗa maka garu, ka ci duniya gaba ɗaya, ƙasashen da yawa duk suna ƙarƙashin ka da yawa a yanzu, ka ci yawancin wurare, yanzu kan ba za ka ɗaura. Ya ce Aisha, a annabawa akwai wanda ya sha wahala fiye da wannan. In dai za mu je lahira in ga lambarsa ta ɗoru kanta, to wallahi wahala ko ta fi haka na shirya ɗauka. Don haka hamisun yakan kwana bai ci abinci ba, ya wuni bai ci ba, Ranan da ake Khandak, har yadda ake suke ɗaura duwatsu a ciki saboda yunwa, shi ma ya ɗaura. Shi ma ya ɗaura. Wannan ne ma sa Jabir dan Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara mana yadda da mahaifinsa, duk sahabbai ne. Ya je ya nemi matarsa ya ce, don Allah, na ga halin da manzo Allah yake ciki, don Allah ki ɗaura abinci. Ko da shi kaɗai ne a samu a girkawa. Ta tanada ta sha'ir ne dama suke masa waina. Aka yi, aka haɗa da nama, aka sa cikin akushi aka ajiye. Ya zo kunnen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, irin wai kar kowa ya ji tunda annabi ya Rasulullahi, akwai wani dabara da muka yi, abinci muka shirya na ku kaɗai, sai a tashi a ji. Annabi ya ce to shikenan. Sai ya miƙe yake, jama'a ku tashi, Jabiru ya shirya mana abinci. Mutane dubbai suka miƙe. Jabiru ya isa, matar ta garin duna ta ce, yanzu kai kuma ka riga ka san yawan abincin nan, ka san na mutum ɗaya na annabi ko kai kuma sannan ka zai ce to ya muka iya, annabi ya miƙe wa zai zauna, kuma ya ce to a zo. To yanzu ya ce to me muka iya, bara mu ga me Allah zai kawai, mu dai ba mun yi hana mu ba. Za su sai ce to tun ne wurin ba zai kwashi mutane duka ba, a riƙa shigowa mutum goma goma ko a ƴan kaɗan kaɗan ne. Kowanne suka shigo a buɗe akushin nan a ci, a ci, a ci, a ci har a gaji. Kwanaki suka yi ba su ci ba fa, ba tun jiya ba, ba tun shekaran jiya ba, kwanaki aka yi ana tona kata gano wannan ba ci abinci ba. Sai sun gama sun fita, sai ce na gaba su shigo. Sai da suka gama abincin nan bai motsa ba. Wallahi kamar ba a yi loma ɗaya. Har aka dawo gida, Jabiru abincin da yake ci da iyalansa. Da aka khamisun
وأملاك البلاد عبيده.
a lokacin da sarakunan duniya suke bayansa ya ci su da yaƙi, suna cikin sarƙa a ɗaure, amma shi kuma gashi ma yana kwana da yunwa saboda su. Ka kwana da yunwa ba ka da shi, ba yadda ka iya dama. Wannan ba su ba ne, Allah ne ɗaura ba yadda ka iya. Amma akwai ɗin saboda gudun duniya ya kwana haka alaihi salatu wasalam, ga sarakunan duniya suna ɗaure. An ɗaure wani basaraki a ciki, har a masallaci ma gashi na a jikin sariya na masallaci, wato irin ginshiki na masallacin nan, wato abin nan Sumama ne yake kowa ne da sunansa sarkin nan. To ka gani duka irin wani na nuna maka zuhudu irin na ma'aiki alaihi salatu wassalam.
وأقطاره بالسؤر منه تدوه.
Eh?
وأقطاره بالسؤر منه تدوه.
To sai ya zama kuma wato kawunansu da tsorata bi zu'uri minu, da tsorata da annabi sallallahu alaihi wasallam, ake ruguza su, ake nika su.
مكارم أخلاق تملك سرها فبارك الكتاب النفوس والأهواء وإذا كسب القرى وصوب نحوها فلا قوة لم يبلغ الخلق شعرها ونال يأمرون لبيات نبعه مكارم أخلاق تملك سرها.
Makarimu akhlaqin
تملك سرها.
ta mallaka sarwaha, wato halaye na daraja na girma, annabi ya mallaki tsororuwansu.
وفارق إجابة النفوس وزحوها.
Wa faraka ijaban nufusi wa zahawaha, annabi yayi hannun riga tare da baiwa da ɗaukaka da girma da Allah masa. Kowa aka maka ɗaya bisa miliyan na abin da Allah, wallahi dole ka ji a ranka kai wani abu. Amma shi haka yi hannun riga da wannan birge kai ko ji da kai, annabi yayi hannun riga da shi. Wa faraka ijaban nufusi wa zahawaha.
وإذا كسب القرى وصوب نحوها.
Wa iz qasadal ukhra, a lokacin da ya nufi lahira alayhi salatu wassalam, wa sawwaba nahawa, ya saita himmarsa gaba ɗaya akan ta.
فلا هو لم يبلغ الخلق شعرها.
Yayi taku taku da ya taka taku ɗaya wanda dukan halitta sun kasa isowa inda ya taka yake. Taka wannan da yayi na shi kadai ne maje arshi, har yau ba wanda yake, sai dai ma abucin al'arshin.
فنحن بها دون البرية نفسه. فنحن بها دون البرية نفسه.
Sai ya zama nahnu biha, da wannan huɗuwa na annabi takawa ya zama miji arshi, mu muna al'ummarsa, sai mu zama koma bayan dukkan halitta, mu muna alfahari da wannan mufi kowa.
بل لله أمر بمرادته لا أوامر مولاه لديه مطاعة ستبدي مزايا العلية ساعة خبيئته عند الإله شفاعة لأمتي والله يبنى وينصر فلا يأكل بما أعطتهم بعد.
Falillahi abdun, mamakin wannan bawa na Allah, wato mamaki Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin bawa Allah menene?
فلا من أحظته
Ahazatu ta'atun, biyayya wa Allah ta bashi matsayi babba wurin Allah, wanda ya fi kowa yi wa Allah biyayya alaihi salatu wassalam. Yakan yi sallah sai kafafuwansa sun kumbura, an masa tafasa masa ruwan zafi, an farsa kafan. Gobe ma wani daren ne ya kamata a yi kwanaki sai an warke, amma gobe ma sake tsayawan zai.
أوامر مولاه لديه طاعة.
Awamir jamu amrin, umarnoni na maulahu, na ubangijinsa, ladai a wurinsa, muta'atun, abin bi ne, bai taɓa saba ma bai taɓa saba. Nabiyun karimun ma asa qattu rabbahu.
ستبني مزايا الآية ساعة. ستبني مزايا الآية ساعة.
Mazayahul aliyatu satubdi sa'atan, wato mazaya jam'u maziyatin, keɓance keɓance da Allah wa Annabi sallallahu alaihi madaukaka ba za su bayyana ma'anan ba sai lokacin filin kiyama.
خبيئته عند الإله شفاعة.
Khabi'atu inda ilahi shafa'atu, boyayyar addu'a su ya ce inna likulli nabiyyin da'wa mustajaba. Kowane annabi na da addu'ar da Allah ya masa alƙawari yana roƙa za ka duk sun yi amfani da su, ni na adana nawa. Habbatu ko iddakhartu da'awati shafa'atan li ahli kaba'ir min ummati. Ni na adana nawa, na ɓoye ta, khabi'a ce, abin ɓoyewa ne. A filin kiyama ta zama shafa'atun, ta zama ceto, da ita zan ceci al'umma.
خبيئته عند الإله شفاعة.
A wajen Allah khabi'arsa, addu'ar da ya ɓoye, shafa'atu ita ce ceto da zai wa bai.
لأمته والله
Ki ummati, wanda zai wa al'ummarsa.
يبنى وينصح.
A ranan kuma zaka ga daraja yubuna, za a girmama daraja na wani wanda bai da shi a duniya, an raina shi a duniya, ana ganin ba bakin kowa yake ba, a ran nan za a gina masa daraja kowa ya gani. Wa yufsaf, wani kuma babban ne ya isa ya ga wuta, nan za a sa a warware darajan, kana gani, a kama shi a sa a sarka a jefa a wuta. Wataral mujrimina yawma muqarranina fil asfal, zaka ga miyagu a ran a daddaure a cikin sasari, fil asfal, sarabiluhum min qatiranin, rigunan su ba galila bace, ba shadda mai tsada bace, a'a, min qatirani, narkakkiyar tagulla ta wuta za a musu riga. Wata sha wujuwa nar, wuta kuma ta lulluɓe musu fuskar da gaɓoɓi. Allah yake.
أجل الورى أجل الورى من مات منهم ومن وفيه كريم لا يقيس بموسك، جدير بسلك الحب من كل متقي، خبير بكل المدح من كل منطق، رسول فمسكه الدين والروح. أجل الورى من مات منه ومن بقي.
Ajallul wara, annabi ya bi dukkan halittar Allah, dukkan su ya bi su. Ajallul wara man fata, wanda ya gabata, wa man baki, da wanda ya rage bai zo ba, duk annabi bai bar kowa ba, ya fi kowa.
وفي كريم لا يقيس بموسك.
Annabi wafiyun, mai cika alƙawari, karimun, mai karamci. Kaga wannan cika alƙawari, amma ba zai ma karamci ba. In rashin mutunci ka zo kawai ba wani ɗaga ƙafa. Amma shi ga cika alƙawarin ga karamci. La yakhisu bi mawsiqi, bai taɓa yin alƙawari ya ci amanan mai alƙawari ba, ko da baya sallah, ko da wancan din bai sallah, ko ba musulmi ba ne.
جدير بسلك الحب من كل متقي.
Annabi shi fi kowa cancanta, jadirun bi sidqi hubbi, da soyayya na gaskiya, min kulli muttaqi, daga kowane mai tsoron Allah. Ba abin da ya kamata ya so kamar annabi. Allah ƙara mana son sa.
خليق بكل المدح من كل متقي.
Na'am. Khaliqun ya cancanta li kullil maddi, da kowane bo, min kulli mantiki, daga kowane furuci. Kamata duk mai iya furta kalma ya fara da yabon annabi sallallahu alaihi wasallam.
رسول بمسراه الغدو والروح.
Manzo ne fa wanda masrahu Isra'in sannan da ya tafi yaddunuwi yayi wani kusaci ma Allah da Allah ya dawwana kusacin muna karantawa Qur'ani kullu summa dana, kaga dunuwan kenan, dana yadnu dunuwan biddunu yu'arrahu, an mai da shi tarihi an rubuta, summa dana sai ya matso, fata dalla ana ji fakana kama kausin, yana ishara ga kusacinsa ne. Lallai malamin ta sai ya ce ya matso kusa da Jibrilu. Allah ya ji kan malami na Shehu Hadi Sheikh Dan Usman Bauchi, Dr. Hadi yana cewa wai a Jibrilu kan ba tare suka taso daga Makka ba, ba shi ya kai mar burakan ba, yau ya zo mai kusa da Jibrilu hawa wani abu a faɗa da ya ce sun madana madana ya ce a wannan gaba an manta sare suka taso daga Makka, ya za su taso taron sai a ce wai ya matsa kusa da Jibrilu ya je ina, ai da burakan suka je suka iso kuma aka hau sama. To bidiri yu'arrahu an rubuta shi an mai da shi tarih. Aha.
لو أعمت الأيام أسلس بقوتي وأذانت الأوصال بعد تمردي فكم منشد بذكره وقوته خبت نار إبليس بنور محمد فولى على أعقابه وهو يسمه لو الأيام أسلس بقوته.
Annabi sallallahu lahu aqatul ayyam aslasa miqwati, shine wanda kwanaki, in an ce kwanaki kamar ce cikin lakal ayyamu ma kunta jahilan, ka san ba wanda kwanaki su guda maka, Allah ke guda ma amma a cikin kwanaki. Da an ce aqatul ayyamu, kwanaki sun bashi aslasa miqwati, igiyan nan da ake ɗorawa raƙumi a jashi da niyyar linzami. A dabbobi da ake hawa ba dabba mai wahalar shani in baka samu kansa ba kamar raƙumi, dan da yake da tsawon nan in ya sa kai ya bige mutum to ya bugu kenan misali. To igiyar da ake sa mar a matsayin linzami a jashi, miqwat daga ƙada ya ƙudu, ana ganewa qiyadatan. To miqwat ala wazni mif'al, igiyar da ake kiyada ake jan raƙumin da shi, aslasa miqwati, wato shi ne aka ba shi igiyar jan halitta. Kaga igiyar raƙumi aka ba shi ko? Shi ne aka ba shi igiyar da yake jan halitta da ita wacce tafi kowanne sauƙi, aslasa miqwati tafi kowanne sauƙi.
وأذعنت الأوثان بعد تمرده.
Wa az'anatil Awsanu gumaka jam'u sani kenan, az'anat haka suka miƙa wuya suka sunkuya ba da tamarrudi bayan taurin kai.
أوثان.
A nan ana nufin masu bautan gumaka da suka ƙi daga baya dole suka sallah.
وكم منشد في ذكره ومردد.
Sautari mun munshiɗin mai waƙa
في ذكره ومردد.
Wajen ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallam muraddid yana maimaitawa ko mai maimaitawa yace me?
خبت نار إبليس بنور محمد.
Khabatna
نار إبليس.
Yawa kabat mun gice wuta da me? Da hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ولا على أعقابه وهو يسلوه.
Wa?
ولا على أعقابه.
Wawa yusruhu fa walla ala aqabihi wawa yusruhu, sai ya juya ya ba da baya ya ranta a nakare yana ihu yana neman taimako, kamar yadda Alqur'ani ya faɗa cikin Suratul Anfali cewa shedan a filin yaƙin Badar ya bayyana wa kafirai, falamma tara nakasa ala aqibaihi, falamma tara falamma nakasa ala aqibaihi faqala inni bari'un minkum inni ara ma la tarun ya khafuna. To shi din ma anan sai ya zama wutar kafirci ta juya ta bada baya, ko shedan da ke gura ta ya juya ya bada baya, wawa ya suku yana kururuwan neman ɗauki. Da mun ce saraha ya yi kururuwan neman ɗauki, a saraha ya kawo ɗauki. Ma ana bi musrikikum wa ma antum musrikun. Na.
أبيعت لولا رزاق في ظل روحه فلا أبو سفيان منه
Musulmi.
وزلت بنصر الله ثم بفتحه خفا في شعاب الشرك تعشى بسويه.
وهابوا ربك كي تشده وبهت له الأرزاق.
Kubiyar laul arzaqu fi zilli ruhi, an halatta masa ganima din dai haka ake nufi ana al arzaqu din gana'i ne hada fi zilli ruhihi, a ƙarƙashin inuwar mashinsa. Nan wato akwai wani hadisi da kita ila rizqi ta zilli ruhi, an sanya arziki na ƙarƙashin inuwar mashi. A nan ba wai yana nufin da mashi ake ci abinci ba, ya wuce na alaihi salatu. Yana nufin a annabawan baya ba wanda ya ɗauki mashi ko takobi ya je jihadi Allah ya halatta masa ganima sai. Ana gane wannan? To shine ya ɗauko magana ce fi sun ruhi ala.
فلا أبو سفيان منه بصلحه.
Wannan sai kai ga har Abu Sufyan da shugaban kafiran Makka laza ya fake bi sulhi da sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daren da aka je Fathu Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da soja wanda yake amsa sunan soja mutum 10,000, kuma kowanne ya sha silke ya sha makamai. Da aka zo aka sauka dare yayi, yasa aka hura wuta ko ina. To Abbas sai tausayi ya kama shi babba Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗaura kuɗin manzon Allah, ba raƙuminsa ba, na manzon Allah. Ya hau sai dai ya shiga garin Makka ya samu Abu Sufyan, ya ɗauko shi ce wallahi ka zo ka tuba, ka zo ka tuba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da sojoji sama da wajen 10,000, kowannen su ya rasa mutuwa da rayuwa. Tun gari bai waye aka shiga Makka ba, tun yanzu ka zo ka miƙa wuya. Sai ya ɗauko shi a raƙumi, da ya zo yana wucewa da shi a rumfan kowanne, sai jama'a ce a wannan raƙumi manzo Allah ne. Jama'a na gane ta ko a duhu, ko a duhu raƙumar annabi ana gane saboda son sa da ake alaihi salatu. Amma waye aka a babban sa ne dawa a Abu Sufyan, a Abu Sufyan ko shugaban kafiran Makka. Eh, kowa na shiru. Da aka zo rumfan Umar sai ya tsaye da su ya ce ai ko Allah ya kama ka Abu Sufyan, dama ka manta a Uhudu bayan an mana jina-jina ka hau dutse kana tafiya a fil qaumi Muhammad, annabi ya ce kar mu amsa maka sallallahu alaihi wasallam, kace ai wannan an gama da shi. A fil qaumi Ibn Abi Quhafa, annabi sai ya ce kar ka amsa, kar mu amsa maka, kace wannan ba an gama da shi, kace a fil qaumi Ibn Khattab. Ka annabi ya magana mana amsa kace duk wanda ka kira muna nan da ko ba za mu mutu ba sai Allah ya kunyata ka mun kama ka yau da ka zo hannu bari ma in kaddamar ma Hamza. Abbas yake don Allah ke haƙuri ka bari mu je wajen mai gida. Aka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Abu Sufyan, yanzu lokaci bai ba za ka yadda dodo bai da amfani, ka yadda Allah shi kaɗai ne abin bauta. Sai ce dodo bai da amfani ba da yana da amfani. Da farko ce Abu Sufyan kai ne? Yace eh ni ne, amma na san ba za ka ci a kashe ni. Kai ne haka da ni ne, amma na san ba ka ci a kashe, na san kai kani ne. Sai ce yanzu lokaci bai ba za ka gane dodo bai da amfani, Allah shi ka ce wallahi dodo bai da amfani, da yana da shi muna yaƙi da kai yau shekara 21 tun da ka fara da'awan har yau mun kasa nasara kake. Sai ce ka yarda ni manzonsa ne? Sai ce wannan ne kuma. Sai Abbas ya tunkuɗe shi, ka faɗa kawai za a kashe kai ba faɗa. Sai sanin shi a ku bar shi, ka tafi da shi ya zauna a wurinka, ka fitar shi ya ga sojoji, sojojin Allah. Aka fitar shi ya ga runduna runduna, ka san mutum 10,000 ma sai ya ce mutum kaza na ƙarƙashin komanda wani, mutum kaza ƙarƙashin komanda wani. Ana ta wucewa yana gani na mamaki. Yace kai yanzu wannan duka mutanen Muhammadu ne ke. Yace kai laqad asbaha mulku ibni akhika aziman. Yace lalle mulkin dan dan uwanka ne ya girma. Wai ya ɗauka mulki ne, amma ce na innaha nubuwa, annabta ne ba mulki ba. To ana nan ya ga garin runduna na annabi sallallahu alaihi ana wucewa. To da gari ya waye, annabi sallallahu alaihi da zai shiga Makka, sai Abbas ya ce to ya Rasulullah in ka shiga kai wa mutumin, ka san mutumin yadda yake yana son a masa wani abu na karamci, ce shikenan. Annabi sallallahu alaihi da ya shiga Makka wajen farawa wajen karewa, ba akan dutsen Safa ya fara kiransu ba, ya bani Hashim, ya bani Abdulmanafi, to nan dutsen ya koma. Yace a sake taro masu duka kamar ran da ya fara bayyana musu dawa, inda Abu Lahab ya ce ya masa magana mara daɗi.
Da suka taru ya ce ya ahla makkata. Daman kafin ya shiga, ya shiga yana sunkuye da kai akan raƙumansa kasuwa, yana cewa alhamdulillahi wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda la shay'a qablahu wa la shay'a ba'da. Godiya ta tabbata ga Allah shi kadai, ya cika alƙawarinsa na nasara, ya tarwatsa rundunar kafirai. Ana ji? Wa nasara abda, ana ganewa? Wa nasara junda, ya taimaki rundunansa. Sannan ba Allah shi ne na farkon da ba farko kafin, ba wani farko kafin shi, shi ne kashin da ba wani abu, ba wani abu sai Allah ƙarshe. Ana ji ko? Sai ya ce da ya kwan dutsen sai da suka dake ala makkata ma ta zunnuna anni fa'ilun bikum, da kuke zama zan muku. Da masa na Ali ya rada musu ce in ya tambaye ku sai ku ce masa tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Wallahi mun ka ga mun sai da ƴan uwan Yusuf suka ga masa, wallahi mun yadda Allah ya zaɓe kaka mu yadda mun yi kuskure. Ma da zunna ni bai ce ya ce suka ce alqurba alqurba, suka ce wallahi mun yadda Allah ya zaɓe ka binta mu akan mu. Sai ya ce musu aqulu lakum ma qala akhi Yusuf likwati la tasriba alaykum al-yawm izhabu fa antum tulaqa. Zan ga akwai wannan uwana su ga yan wasu ku je ba ku da wani laifi, da haka ku je na kuna da yanci. Ba yanzu da su zama bayi ma an kyauta musu, don sun kashe masa sahabbai, su suka kashe Yasir baban Ammar, suka kashe Sumayya, sun kashe mutane da yawa, sun kashe masa babban sahabbai, sun keta kirjinsa. Amma duk yadda bai sai ce ya yafi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi ne.
خفافي شعال شرك عشان سوقه.
Kafafi shu'alil ardi, sarakunan duniya na ajamawa gaba ɗaya.
وهم كل مكفي تشتهر.
Gaba ɗayansu haka aka kamo su sai wahamuhu, hamu ismu jam'in ne na hamatu. Hama yana nufin kai. Ana ji ko? Abdullahi ɗan Rawa yana waƙa yana cewa kallo banil kuffari an sabili kallo wa kullul khair fi rasuli al yawma nadribukum ala tanzilihi darban yuzilul hama an maqilihi wa yuzilul khalil an khalilihi. To hamu in an zo yin jami sai a cire takurin, shikenan ya zama jami. Shine hamu humu, kawunan sarakunan ajamawa na duniya durran gaba ɗaya. Da tafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake kama kawunan ana bugawa cewa sun zama a hannu, sun zama kaman an ci su da yaki.
دنا فتدلى
Ayana Allah jahratan.
ولا ضر وفي أسرة خصائصها كانت تجهرت كثرة ولو أن من في الأرض يغني
Yansuhu.
دنا فتدلى.
Summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Da na fatadalla yawa, da na fatadalla hukwatan wajen makami wa mabarratan da kuma biyayya.
وقد قال قوم آية الله جهرة.
Wayansu mutane cikin sahabbai, ciki akwai Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, cikin akwai Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Imam Nawawi ya ce akwai Abubakar da Umar ba a ci, sun ce Annabi ya ga Allah. Ahmadu dan Hanbali ya ce ni ma ina kan wannan ra'ayi na Ibn Abbas. Da agu da agu da agu da agu har numfashi da Abbas ya ɗauki. Ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi, zai taɓa na har numfashi sai ɗauki. Ko an ce masa Aisha fa ta ce fa man akbaraka anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'zama 'ala Allah al-firya, ko man qala anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'zama 'ala Allah al-firya. Wanda duk ya ce Allah ya ga Allah to ya kirkiro yayi magana da take ba gaskiya ba. Sai ya ce to ni kuma nace ra'ahu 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 har numfashi zai ɗauki. To malaman usul suna da ka'ida, ana ji al-muthbitu muqaddamun ala nafi. Wanda ya ce eh Shi ake gabatarwa wanda ya ce a'a. Wanda ya ce a'a iya saninsa ne a'a ɗin. Zalika mablaghun min al. Amma wanda ya ce eh kuma ya ɗora ne a sani. Yana da hujjar cewa eh ne, dan ba a sa ijtihadi a cewa annabi ya ga Allah ba. In ba nasu ne ba sun ji annabi ya faɗa ba, za su iya wucewa gaban annabi su ce wa ya ga Allah ba tare da ya ga musu.
ولا غرو وهو الحب والخل أسرة.
Ba mamaki ya ce ya ga Allah, wala garwa, saboda ga shi kaɗai ne ya haɗa daraja na hillu da hibbu, shi khalil ne kuma habib, ya samu zaɓin Allah.
خصائصه فاتت الأرض كثرة.
Wato keɓace keɓacen annabi da Allah ya mar khasa'isu fatat yadal addi kasatan, in za a ƙara min duk hannayen duniya su zama hannayen kai dan ƙididdige khasa'is na manzon Allah, wallahi ba za ka iya ba, ya gagari hannayen mai kidaya.
ولو أن من في الأرض يملي.
Ba mutum ɗaya ne da hannaye ba, da duk wanda yake numfashi a bayan duniya, yau mun kai mutum miliyan 8,000 masu rai. A daina sana'ar komai, kowa ya ajiye sana'arsa, da mai neman kuɗi da mai karatu da mai sallah da mara yi da arni da musulmi da kowa, a koma imla'i da kwafewa na darajojin manzo Allah, wallahi za a tashi a kiyama. Yumli, mai imla'i na yi kaza ne rubuta, mai rubutawa na yansa ku kenan, shi kuma na kwafewa yana rubutawa. Wallahi za a hura kahon mu gida, mu bar komai sai mana babu shi abadan, babu, ko a sama ko a ƙasa ko a duniya ko a lahira, babu.
هو اللب وأبي من أتاه خالة.
Wato annabi huwa lubbu ya ce ko yawwa, annabi shine ƙwayaccen ciki wacce tafi tsada. Ya kauce wa annabi sallallahu alaihi wasallama, ka kididdiga shi wanda ya ce shi ba zai bi annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya ƙi karɓa ka.
من أتاه خالة. أحالت له الآداب ربنا إحالة.
Wato wanda ya ƙi bin annabi sallallahu alaihi wasallama ya kauce masa kaucewa, a adatu a halatu kai.
أحالت له الآداب.
Adatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da abubuwan da suke adoji ne ba su gushe ba, ya mai da su hawariqul ada. Da al'ada ruwa a kogi ake ɗiba a rafi, shine adatan abin da aka samu, amma sai ya canja a hala, ya canja wannan. Ga al'ada bishiya a tafi take ba ta tafiya, ba ka san yawan taurari, haka ya zama mujizozi annabi sallallahu alaihi wasallama wajen yawa wanda ba za su gudayi ba.
تناقل شيء سقاط وشبرا.
Adadin mujizojin tanaqalaha.
شيب.
Tsofaffi kenan, shibun masu furfura.
سقاط.
Suƙatun masu gaskiya da ba sa ƙarya, wa shurrahu da kuma matasa.
شفاء الأدواء القلوب بقلبه، فرد إلى التنزيه كل مشبه، وإذ كان لي مقداره عند ربه، ختمت على قلبي
بتابع حبه.
فأنا بالقلب وشبه شفاء الأدواء.
Annabi ya warkar da dukkan cututtuka da ibbihi da maganinsa. Daga nan aka samu ibbu magani, Bahaushe sai ce tsubbu, sai zama duk wani wanda iya wani abu na magani sai a ce ai malamin ibbu ne. Ibbu yana nufin magani. Har yanzu a larabci na ce ibbu medicine, na ce ibbu darasa ibba, ma'ana ya karanta medicine. To ibbu, to daga nan Hausa kuma lokacin ina jin ba likitan ne a lokacin, sai suka kira abin tsubu, suka ɗiga ‘ya'ya a kai. To shi kuma wannan shafa kulla adwa'il qulubi bi ibbi, da maganinsa ibbu.
قلوب.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganinsa shafa ya warkar da kullal adwa'i, nau'e nau'in cututtuka ɗan kuda'i, adwa'i qulubi, cututtukan zukata.
فرد إلى التنزيه كل مشبه.
Na?
فرد إلى التنزيه كل مشبه.
Duk wani abu mushabbahi da zai jirkita mutum, ya jirkita masa tunani na imani, faradda Haka ya mai da shi tsarkake Allah maimakon a jefa abu wanda zai rikita zuciya, zai rikita ma'ana, sai ya mai da shi inda hankula sa inda za a tsarkake Allah.
إلى التنزيه. وإذ بان لي مقداره عند ربه.
A lokacin da miqdarinsa ya bayyana mun, ni mai magana, inda rabbi, a wurin Ubangiji, ma'ana Allah ya buɗe mun iya abin da ya buɗe mun na sanin miqdari na daraja da don ba zai gani duka ba, iya abin da na gani.
ختمت على قلبي.
To daga lokacin sai fa na liƙe zuciyata, na rufe ta da ba son komai ciki sai son Annabi Muhammad. Bi tabi hubbi.
فأنا أبعى إلى قلبي وأشبه.
Fa
أنا أبعى.
Fa ana ab'a, sai ga ni ab'a ina alfahari.
من قلبي.
Min Min a kalbi, cike da zuciya na nake alfahari da son Annabi.
ملء قلبي. وأشبه.
Wa ashmahu, kuma ina ƙara daraja, ina ƙara ɗaukaka.
جليل ناس مصطفى من الجليل أتاهم بعلم الوحي نفيا لجهلهم، فلما بدا لي أنه أصل فضلهم خصصت بمدحه سيد الناس كلهم، فصار وادي يوم القيامة تفرح. جليل ناس مصطفى من أجلهم.
Jalilu unasu, annabi shine yafi kowa ɗaukaka a dukkan mutane.
أتاهم بعلم.
Jalilu unasu.
جليل ناس مصطفى من أجلهم.
Mustafan zaɓaɓɓe, min ajal, zaɓaɓɓe a cikin waɗanda suka fi ɗaukaka. Inna Allah hasafa min bani Adam da muka karanta, min bani Ibrahim Kinana, har inda aka zo inda yake cewa na khairun min khiyar min khiyar.
أتاهم بعلم الوحي نفيا لجهلهم.
Ya zo musu da ilimin wahayi daga Allah, wa kazalika wahayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman, don kore jahilcin su da suke ciki da kafin Qur'ani ya sauka.
فلما بدا لي أنه أصل فضلهم.
Da dai ya bayyana annabi shine asalin falalansu, shine asalin darajar su. Wa inna la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun.
خصصت بمدحه سيد الناس كلهم.
Sai na keɓance shugaban mutane gaba ɗaya bi madihi da yabona, shugaban dukkan mutane sai da nasu kulle.
أسار واتي يوم القيامة تفرح.
Wataƙila rawati, firgici na ranar alƙiyama.
تفرح.
Tufrahu, tufrahu, za a yaye ta.
سلا قلب من يسر وقلبي ما سلا، وعن كل شيء ما خلاه له خلا، يعز علينا أن نقيم وترحلا، جفاف الملايا نحوه تصيب الفلا، وليس العين لاقي قبله. سلا قلب من يسر وقلبي ما سلا.
Sala kalbu man yasu, duk zuciyar wani wanda zai iya manta damuwa ya manta, amma ni zuciya na ya kasa.
وكل شيء ما خلاه له خلا.
Wa kullu shay'in.
وكل شيء.
Wa an kulli shay'in, kowace zuciya ta fitar da komai abin da ke cikin ta, ma kalahu, zuciya ta fitar da komai wa in Ma kalahu ba abin da duk ba son ta ba, zuciya na ta fitar.
ما خلاه له. خلا.
Ta fitar da shi fitarwa.
يعز علينا أن نقيم وترحل.
Eh?
يعز علينا أن نقيم وترحل.
Wato abin yana nauyi akan mu mu zauna a nan Andalus an nuqima wa eh Wa tarhala, a lokacin da kuma wato abubuwan hawa, raƙuma na masu tafiya Madina, sun kama hanya sun tafi na Madina.
وترحل. خفاف المطايا نحوه.
Ifaful matsaya, kofato na raƙuma, ababen hawa sun kama hanyar Madina, mu sun bar mu a nan Andalus, gaskiya ya izu alaina wannan abin da mana na.
نحوه تسيب الفلا.
Nawahu, sun nufi inda annabi yake. Nawahu.
لا تسيب الفلا.
Tazibul fala, suna keta dazuzzuka sun nufi Madina.
وليس لها إلا الحقيقة والوجه. وليس لها إلا الحقيقة والوجه.
Wa laysa laha, wayannan raƙuman ba su da inda za su taka biki sai aqiq, wadin aqiq. Bala inna hazi arduha Muhammadun, zaka aqiqun, zaka sal'un wangar qadu wa za uhudun, haza quba'un, wa baina za wa zaka maradul munhamin na Muhammad.
To da suka tafi nan ba inda za su ja birki sai a ƙi wadil aqi. Ran da annabi ya fito zai bi hakin bankwana, ya zo daidai wurin yana ɗauke da hannu, sai ce Allah ya turo mun mala'ika Jibril ya ce in tsaya a wannan kwari in kwana, kwari ne mai albarka. To duk mai yabo ko a diwani ko a shirina sai ya faɗi a Aha.
على كل سبع أن يموت بوجهه رضوان إلى قبر الرسول وقصده ذات الليالي بالدواهي لفقته خبرت زماني والمكان برؤيتي ويوم العام فيه والشبر ترسح. على كل سبع أن يموت بوجهه.
Ya zama wajibi ala kulli sabbin kan dukkan masoyi an ya mutu bi wajhi, ya mutu da bakin cikinsa kawai. In dai a ce ya gamu da soyayya annabi ya samu zuwa Madina ba, an tafi an bar shi, to wallahi wannan abin da ya wajaba kan shi kar ya yadda ya daina wannan shauƙin har sai ya sadu annabi. To ai ko mun je Madina ma ba za mu daina shauƙi ba har kusa da annabi. Dole alaina an na mutu bi wajhina, ai ko mun je Madina mu.
رضوان إلى قبر الرسول.
Nuzu'an saboda shauƙantuwa ila kabarin rasuli zuwa ga kabarin ma'aiki alaihi salatu wassalam, eh? Wa qasdi da nufan wurin.
لا تدل ليالي بالدواهي لفقده.
Na?
لا تدل ليالي.
Darare sun sami da dawahi, wato da ababen tashin hankali na zamani na bakin ciki.
لفقده.
Lifagdi saboda rashin ziyarar nan inje inda annabi yake. Ban samu wannan dama ba.
أقمت زماني والمكان بقبوله.
Haka na tsaya iya zamani na kamtu zamani wal makan.
والمكان بقبوله.
Wal makani da nan inda nake libudi saboda nisan Undulus tsakanin Undulus da Madina.
ويوم يرى فيه والشكر.
Sai ya zama wallahi kun san yini da awa 12 ne ko, amma saboda nisan Madina duk yini na fi yake shekara guda ne. Wa yawmi amun.
ويوم يرى فيه والشكر والصبر.
Wato wini shekara guda, shi kuma shibru wato taiki kenan, shi kuma farsahu yadda kasan mil 3 a ƙarfi. Farsakh malaman luga suna cewa qadru salasati amyal, mil 3 shine farsakh ɗaya. Ni kenan? Mun zo ƙarshe? To Allah ya karɓa mana.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
اللهم صل على سيدنا الحمد لله.